Talabijin na Hausa Bakwai, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Don Al'umma. Shirin Don Al'umma shiri ne wanda hukumar gidan talabijin ta Hausa Bakwai TV take kawo muku domin ganin yadda masu faɗi aji a cikin al'umma suke ba da gudunmuwarsu kuma suke faɗin albarkacin bakinsu wanda zai taimaki al'umma.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Dukan yabo ya tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sunana Alhaji Ibrahim Tukur Sauda Ingawa, chairman na Interparty Advisory Council na jihar Katsina, kuma chairman na Zenith Labour Party na tarayyar Najeriya a ƙarƙashin jihar Katsina. Akwai chairman na APC, akwai na PDP, akwai na APGA, akwai na Alliance Action Party, akwai na wane ne. Mu 18 ne jam'iyyu. To mu 18 ɗin nan, to kuma muna da majalisa. Ita majalisa ne ita ce ake cewa Interparty Advisory Council. Council ce wadda ta shahi duka chairman wanda ke riƙe da jam'iyya, shi ne yake zama cikin wannan Interparty Advisory Council.
Ko na wanne jam'iyya?
Na kowace jam'iyya cikin jam'iyyu 18 da muke da su a faɗin tarayyar Najeriya wa'anda aka yi ma rijista.
To cewa gwamnatance a yankin jiha ko yankin tarayya gaba ɗaya na Najeriya, to ita wannan ya take a gare ku?
Ba ta da wani bambanci. Bambancin ta kawai tana da mulki na gwamna ko na shugaban kasa. Amma in aka zo a council, duk ɗaya take da sauran jam'iyyu. Ba ta da shugaba, shine chairman na IPAC, sai wakilansu su ne. Amma in kana matsayin shugaba wanda Allah ya baka mulki ko na shugaban kasa ko na gwamna, wannan kuma ana karrama ka a matsayin ka samu wannan mulkin. Amma a ka matsayin council din, kowa in ba chairman na Interparty Advisory Council din ba, duka ciyamomi guda 18 na faɗin tarayyar Najeriya suna ƙarƙashin wannan shi chairman na.
To duba da yadda siyasa ta taho kuma ta anshi karagar mulki daga wata siyasa kuma daga wata jam'iyya zuwa wata jam'iyya, kenan kaga an canza fati, a sheka ta canza. Ya kuka ji da wannan abu ya faru?
Canjin gwamnati dama duk mai jam'iyyu a siyasance ya san yau in kai ne yau, ba kai ba ne gobe ba. In kai ke mulki yau, to wata rana kuma za ka rasa, wani ya samu. To dama mu muna da wannan yaƙinin cewa wani zai samu, wani zai rasa a cikin mu 18 ɗin nan. To kuma kamar yadda siyasa ta zo, alhamdulillah mun samu ci gaba da yawa, kuma mun samu kurakurai da yawa.
To tun daga zuwar wannan siyasa wadda ta hau karagar mulki a halin yanzu, Kenya ko kawo wani canji ga al'umma wanda zai kawo masu ci gaba?
To alal hakika wannan gwamnati ta kawo tsarurruka masu kyau wanda za su taimaka ma ƙananan masana'antu da bunƙasa su. Tsarin su yana da kyau. Kuma sai aka yi sa'a aka samu wannan COVID-19 din ta shigo, ita kuma ta zo ta dagula komi. Sai kuma aka samu wani kuma abin wanda ya ma COVID-19 din, shine rashin tsaro wanda ya samu kusan duka faɗin tarayyar Najeriya, saboda baka da inda zaka ce yanzu ana da tsaro 100% a ta faɗin tarayyar Najeriya, wanda kuma shi wani abu ne wanda ya sami duka al'ummar da ke Najeriya gaba ɗaya, ba na 'yan siyasa ba ne kaɗai. Abu ne wanda ya shahi dukka mutum wanda ke cikin Najeriya, wanda ke yawo a Najeriya. To an waye gari Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya saka Najeriya cikin wannan ibtila'i na tsaro da na kuma COVID-19 da kuma hitina wadda ta samu al'umman Najeriya. Kuma bayan haka, kowane mulki da irin salon pattern ɗin yadda yake taimaka ma al'umma. In ka lura, ita APC tana da tsare-tsare wanda take da su na tun daga matakin ward har zuwa local government har zuwa jiha, ta yadda za a taimaka ma ƙananan masu noma, manoma, ta yadda za a taimaka manoman shinkafa, manoman dawa, manoman masara, manoman alkama, manoman tumatir wanda su yi noman rani. Tsarin su alal hakika yana da kyau, tunda abin yana kaiwa a wajen masu noma ƙanana. Sai dai Yana buƙatar gyara sosai wanda zai sa kowane manomi wanda ke noman abin ya wadace shi, ya yi noman yadda ya kamata, ya yi wanda har zai saida ma masu saye su amfana da shi. Bayan haka kuma, idan ka diba wajen ilimi, ita ma gwamnatin tana ta taka rawa don ta taka rawar ta yi ƙoƙari don su al'ummar Najeriya a mai da ilimi standard wanda zai taimaki al'ummar Najeriya, tun daga tsarin da shi shugaba Buhari ke nema ya yi, wanda yake ƙoƙarin ya mai da ilimin ya samu zama da gindin shi, wanda zai zama tarayyar Najeriya an samu daidaitu da tsani mai kyau wanda za a tafiyar da ilimin. Duk da akwai kurakurai da yawa wanda su mutane na wajen na hange, na ciki na hange, su gwamnatin na hange, duka wanda ya kamata a taru, a haɗu, a gyara. Kullum abin da nake gaya mutanen Najeriya, da ilimi da lafiya da tsaro ba na gwamnati ba ne kaɗai, na al'umman Najeriya ne. Idan muka bari ilimi ya lalace, to muka bari gwamnati ta lalata mai gwamnati ta ma ilimi rikon sakai na kashi, mu al'umma ba mu mata magana ba muka ce ta gyara, to mu ma muna da laihi. Idan tsaro ya zo babu shi a Najeriya, mu al'umma muka ja baya muka ce gwamnati kawai za ta yi maganin tsaro, nan ma muna da laihi.
To chairman, talakawan da a ibtila'in nan ya shafa na yankin Batsari, na Jibiya da kuma garin Dan Musa da kuma garin Faskari, kuna da rawar da taka a matsayin ku na masu hidi a ji, musamman a kowane jam'iyya wadda take ta zaɓe da wadda ke bisa karagar mulki. A ciyaman, idan muka dawo ta fuskar shi kan shi tsaro, an shiga ibtila'i kala daban-daban a cikin wannan yanayi, musamman yadda mutanenmu na karkara noma da kiwo yanzu haka babu shi isasshe a cikin wa'annan yankuna. A wace rawa kuka taka a dangane da wannan abu da ya faru, kuma me ake ciki yanzu?
Duk abin nan da ya taso na tsaro, gwamnatin jihar Katsina mai girma Aminu Bello Masari yana kiran mu. Idan ya kira mu, mu kuma za mu zanna a matsayinmu na iyaye na al'umma, mu gaya ma ita gwamnati gaskiya al'amari, kuma da gaskiya abin da muke hange za a yi a taimaka ma al'umma kan wannan ibtila'in da ya shigo. Kuma ko da yaushe idan muka je muka ba su shawarai, cikin abin da za mu ba su shawara, in mun ba su shawara kamar guda uku zuwa huɗu, za a ɗauke su a auna su kuma a aiwatar da su kuma a samu sauƙi. Kamar lokacin da muka fara zama na farko, abin da muka fara yi bayan farko da muka fara zama da mai girma gwamna, ya gaya mu duk abin da ake faruwa da duk yadda tsare-tsaren nan suke, kuma muka gamsu, sai muka hito muka yi shawara, muka ga to bari mu fara yin abu na farko. Sai muka kirawo ku 'yan jarida duka a gidan gwamnati, muka tara ku, muka ce muna son mai mutane bayani. Muka yi mutane bayani cewa duk wani ɗan jihar Katsina, kowane ne, ya aje siyasa, ya aje komi, ya dibi jihar Katsina, ya zo ya kama hannu mu taimaka a samu mafita wannan tsaron. Ma daman mutum zai iya taimako ko da addu'a ko ta wani abu, ko wani abu experience wanda Allah ya baka, ko ta hikima wanda Allah ya baka, ko office ɗinka kana iya taimakawa, ko wani abu kake iya yi kai, ko ma me kake iya yi, in ka yarda da shi, ka yi believing da shi, ko da kake ga wasu suna ganin abin ba daidai ba ne, mu mun kirawo, in dai za a samu sauƙi, ka zo ka yi shi. A zo a taru, mu haɗu, mu taimaki gwamnan nan a samu sauƙin wannan tsaron. Dalilin kuma yin wannan abin shine saboda abin da ke faruwa ba ga gwamnan yake ba. In za a yi abin, ba nan cikin garin Katsina ake ba, a talakawan da muke zuwa muna neman ƙuri'a wurin su, su abin ke shafa, su yake shafa. To in ko har yana shafa su, in har ko za mu iya zuwa mu nemi ƙuri'a wurin su, to kaga ya shahe mu kenan. To kuma bayan wannan, in ka bibiya wanda baya siyasa, an zo an samu dan uwan shi, wannan hitina ta same, kaga shi ma da muke kira, kaga shi ma yana da hannun da zai sa ya maganin abin. Shi yasa muka kirawo duka, da sarakuna da masu kuɗi da ku 'yan jarida da wane ne, duk wanda ke da hannu.
To wannan abin da kuka
ya zo yi. Bayan mun yi shi.
Chairman, wannan abin da kuka yi bai hana a wasu masu hidi a ji a ta inda za a gyara ko kuma a samu matsala a bisa ga yadda talakawa suka shiga wani halin ha'ula'i, musamman ta wannan harkar tsaro. A wane mataki kuka ɗauka ko kuma diba da mi kuka yi wajen bisa ga ganin cewa an samu wannan rangwame?
To mu abin da muka ce dan mutane, in mutum yana ganin yana da hanya, yana ganin kamar yayi ma gwamnati bayani bata gamsu ba, ko bata bayani bata gamsu da abin da ya ci ba, ko bata karɓi abin da ya ci ba, mun faɗi ƙarara kuma muna faɗi ƙarara. In kuma zuwa za ya zanna da mu, ya kira ya zo ya same mai zanna da mu, mu mu tahi mu je mu kai wannan abin, ma damar ya san abin nan zai taimaka ma al'umma a samu sauƙin wannan abin. Ba kuma ya zo ba ne dan yana son wani abu ko yana kwaɗan wani abu ba. In ya kawo wannan, to mu a shirye muke da mu je mu samu gwamnati mu kai mata. Muna da yaƙini 100% za ta ansa kuma za ta aiwatar. To kuma bayan wannan, kakan samu mutane da tsagungunma, maimakon mutum ya yi magana kan abin da ya dame shi, sai ya tsallake ya yi magana abin da bai dame ba. In ana maganar tsaro, babu siyasa cikin shi. Tsaro babu siyasa cikin shi. Dukanmu in ba mu da tsaro, da ɗan siyasa da ɗan kasuwa da lebura da ɗan dako da kai ɗan jarida da kowa, babu wani wanda ke iya hitowa ya yi abin da yake so. To idan kana zargi, ka gani, idan ka ganta, kila za ka gane wane da wane nan da kake cewa in yana da hannu ciki, za ka iya ganewa. Idan bai da hannu ciki kuma, za ka iya gane cewa wanan nan da wanan da kake zargi, kila shi taimakon al'amarin ma yake don a samu zaman lahiya. Kaga in ka zo kai da ke da irin wannan zuciya, sai kai iske wani a cikin gwamnatin yana da irin wannan zuciya, kaga an samu nasara kenan. An samu mutum biyu ko uku wa'anda za su taimaka, ga wannan na gwamnati, ga wannan, kaga an samu mutum uku, a kuma ƙara samun wani, sai a samu kamar mutum huɗu. To da haka sai a ci ƙarhin wannan tsaron, kuma a ci ƙarhin wa'annan abin. In akwai kuma wanda ake zargi suna cikin gwamnati, idan mutane suka shigo, suka zo suka taimaka ma tsaron, za su gan su. Duk abin da mutum ke yi in ba na gaskiya ba ne, kana zanne zai bayyana.
To wannan mutane sun ce sun zauna da gwamnati, sun rubuto kuma sun kawo, sun aiko, amma gwamnati bata saurari wannan uzuri ba. A ku a matsayinku na hukumomi na zaɓe, a wane mataki kuka ɗauka bisa ga irin wa'annan lamura na ƙin saurara wannan ƙudurori daga wasu sassa daban-daban a gwamnatance?
Ka zo ofis ɗinmu ka kawo mamu, mu shine za mu gaskantar da cewa ka yi, kuma shine za mu tabbatar da cewa eh, wannan yana ya yarda da yana kishin jihar Katsina. In ka kawo mamu, mu mu kai a matsayinmu, kuma idan muka kai a matsayinmu, mun tabbata gwamnati za ta yi abin nan, kaga an samu nasara kenan. Amma idan ka ce ka kawo ko na rubuta, kaga ya zama magana a amsin shata, baka ɗauka abin da baka gani ba, baka jagoran shi, baka yanke mashi hukunci.
Na'am, to ciyaman, wani korafi, gwamnati tana da masaniya wajen ganin cewa rashin tsaro ya inganta wajen mutane wanda suka shafi wannan yanki na Batsari, Dan Musa da wato Jibiya. Kana ganin cewa akwai taimakekeniya na gwamnati ko kuma wata hukuma take da sa hannu cikin wannan lamari?
Ya za a yi mutumin da ke tare da al'umma ya ce ya saka masu hitina, ya ce ya sa a kashe su? Ga hankali, muna son mutane su riƙa yin abu na hankali. Ni wanda nake son in shugabance ku, ina shugabantar ku, sai kuma in ce a kashe wa'in ko in sa wa'in ƙauyen wuta. Saboda mi? Saboda in ji daɗin mulkin da nake masa, koko saboda in na kashe wa'ancan mutanen, ya za a mulke su? Mutane suna yin abu ba da bari ma misali kamar yadda na dan sani a game tsaron nan. Tsaron Najeriya gaba ɗaya yana hannun shugabannin ƙasa da chief kwamandojin sojojin tsaro na ƙasa da kwamandojin tsaro na sama nan da police commissioner da director SS duk na nan jiha. Ba za su iya yin wani abu ba saɓanin abin da aka gaya musu daga sama, saboda duk muna da sunan, ba su iya aiwatar da wani abu saɓanin abin da aka gaya musu daga abin da ita jiha ke yi nan. Jiha Katsina, abin da take, an turo da jami'an tsaro sun zo, a ba su abinci, a ba su mota hawa, a ba zuba musu mai, a ba su allowances na daji, a gyara musu motocinsu. Ita jihar Katsina, idan da yau Allah ya sa Alhaji Aminu Bello Masari, wanda na sani, tare da shi da ciyaman ɗin kwamiti na tsaro wanda na sani, yau yana da hurumin da za a ce yana da hurumin da zai ce mu police commissioner zo, director SS zo, kwamandan na soja na nan na soja zo, kuma tahi ku tahi, kuma tahi, ka gane, kuma tahi, bari saurara, kuma tahi ku je ku buɗe ma mutanen da ke cikin daji Batsari zuwa Faskari wuta, da za su yi a matsayinsu. Eh, to da ina mai tabbatar maka da yanzu maganar tsaro jihar Katsina an gama shi.
Gwamnati wanda shi ne chairman na kwamiti na security ba su da wannan damai. A constitution ɗin Najeriya ba su da wannan damai. Ka fahimta? Tsaya, constitution ɗin Najeriya ba su da wannan damai. Kuma su a matsayin su na shugabannin al'umma na jihar Katsina ba su da ikon su sa wa'annan mutanen su ce musu kaman su ba su directive, kaman kwamishina na ilimi ko kwamishina na health, su ba su directive su ce aiwatar. Ba su da wannan. Iyakarsu da su wa'annan abubuwan da na sama, su gyara musu mota, su yi masu service ɗin generator su, in mashinan su sun lalace su gyara musu, dan abubuwan da yake a masu su suke musu.
To, abin da ke cima al'umma da dama tuwo a ƙwarya, ta yi ƙudiri cewa idan ta hau karagan mulki za ta kawo a dukkan bayanan sirri na abubuwan da ke gudana a gwamnatance wanda ya shafi al'umma, kuma za ta yi shi a bayyane kafafen yada labarai. Daga bisani ta fara wannan abun, amma yanzu abun ya cimma tara, mutane na ta tsogwami a bisa ga wannan lamari. A ku wane mataki kuka ɗauka, ko kuma ya kuka yi ko in kula wajen yin gudanar da wannan abun a gwamnatance a matsayin ku na shugabanni waɗanda ke kula da sassa daban-daban na yankunan siyasa?
Mu a matsayinmu, idan gwamnati ta yi alkawari ta ce za ta yi abu, to za mu yi ƙoƙari mu ga an yi shi, don in aka yi an taimaki talakawan nan da muke zuwa kullum muna gaya masu cewa a zaɓe su. Idan kuma gwamnati ta ce za ta yi opening policy, ta buɗe gwamnatin ta, ta nuna masu ga abin da ya shafi talaka. Idan kuma ta tsaya ba ta yi, idan ta tsaya ba ta yi, to ita gwamnati tana da hujjojinta da dalilanta da ya sa ba za ta gaya musu abin da ke faruwa ba. Wannan ibtila'i na COVID-19 shi ma ya taimaka an samu matsatsalu na rashin aikace aiwace na gwamnati. Sannan na biyu, in ka diba duka ita tarayyar Najeriya gaba ɗayanta, babu kuɗi wadatattu wanda za a iya ba gwamnatoci kamar da aka ba gwamnatin lokacin gwamnatin PDP, aka ba da kuɗaɗe aka aiwatar da su, aka yi ayyuka a hankali kwance. Wannan lokacin babu su. Ana ba da kuɗin, amma ibtila'in da ke ciki da suka shahi tsaron nan, suka shahi wannan COVID-19 din, sun wawura kusan kashi 65 zuwa 75 na al'amuran gwamnati a faɗin wannan tarayyar Najeriya.
To chairman, da ta harkar siyasa, a kusan sai a ga harkokin siyasa ba a yin su sai in zaɓe ya zo. Me yasa?
To, abin da ke faruwa, ita siyasa abin da ta kumsa abubuwa, event da sauransu, hidimomi na siyasa. To, hidimomin siyasa da ake yin su, ana yin su da lokaci-lokaci. Mu kamar mu a wurin ofis ɗinmu mun sani duk abin da ya taso, irin su workshop da sauransu da seminar, muna ƙoƙari mu wayar da kai mutane, al'umma, al'amura wa'anda suke su ne gamsu su. Kamar muna ƙoƙari a bar siyasa banga, a rage siyasa ubangida, a rage siyasa irin ta wane dole kullum shine. To, duk muna ƙoƙari mu wayar da mutane kansu. Kusan abin da ke damuwan mutanen jihar Katsina da sauran tarayyar Najeriya, shugabanci ne wanda ake ta yi irin na da, wanda a hankali a hankali wata rana za a wayi gari masu son su hau, matasa za su hau su riƙe tarayyar Najeriya. Amma in suna son su shigo ta hanyar siyasa, sai sun shigo jam'iyyun nan. Ka a ce sai an taru duka, kowa ya ce ya taru jam'iyyar da ke da bisa mulki. In aka taru bisa jam'iyyar da ke masa mulki, sai a yi mata cunkoson cunkoson da ba ta iya aiwatar da komi.
To ko
Amma idan suka shigo jam'iyyu, suka shigo jam'iyyu, suka shigo cikinsu, to za su iya kaiwa duk inda ba su kai, ba su tunani. To amma mutane su koma daga gefe guda, oba ta yi mata yawa, mutanen masu mata yawa, amma sun kasa tahowa.
Mutane na ma
Suna yi. Bari maka, suna masu yawa. Bari ma misali. Bari ma misali, yanzu ana wannan COVID-19 din, ko ba haka ba? Ga rashin kwadatattun kuɗi, ga rashin tsaro. Da wani zaka ji da al'umma wanda ka ɗauko ko wanda kai ma alƙawali can baka cika musu ba bisa ga dalili wanda kake na gaskiya, ko kuma da wasu wanda za su shigo?
To, da yawa suna magana cewa duk ƙasa wadda ke da wato arziki na man fetur, ma'ana al'umma za su wadata, asibitoci su wadata, makarantu da sauran tituna da sauransu. Sai aka ga Najeriya tana ɗan ƙalubale wajen wa'annan abubuwa, musamman a wannan mulki na yanzu. Me ke jaza wannan?
To, alal hakika Najeriya mun yi depending kan mai, shine hanyar samun kuɗinmu.
A da kafin mu samu hitina ta kungiyoyi na mining na duniya.
Ma'ana?
Eh, mining kamar masu hiddo da ma'adanai na duniya, ina cikin kungiyoyinsu, kuma ina da kyakkyawan tsari wanda nake da shi wanda zai taimaka ma kowace jiha ta riƙe kanta. To amma yanzu saɓanin wa'annan mutanen masu zuwa su yi garkuwa da mutane sun koma bayan irin masu irin wannan sana'a tamu sun laɓe, tunda cikin mu ɗin ana iya samun marasa tunani su laɓe da su. To an samu nakasu wurin samun wani abin. Amma da Allah ya sa ba mu samu wannan banditry problem din ba, na wannan insecurity problem ɗin nan, to ina mai tabbatar maka da cewa cikin shekara 2 rak, cikin shekara 2 rak, in za mu zanna mai sai muna a jagoranci mu kawo gwamnati sakan ma developers na duniya su shigo ciki kamar yadda muka san su, su shigo ciki su yi, to kowace jiha za ta riƙe kanta kuma za ta aiwatar da, saboda kowace jiha a Najeriya akalla mai kana mai za ta riƙe kanta akalla shine tana da ma'adani guda 40. Ma'adani guda 40, za ka samu ma'adani guda 15 wanda duniya take competition kan shi, wanda kuma a Najeriya idan ka je kai je research za ka iske shi. Me ake ce ma bulky da Hausa? Mai yawa, mai yawan gaske, wanda bai ba da iyakar shi. Bari maka misali: a Najeriya ba mu da baka da ƙasa wadda take da iron, iron ore irin Najeriya. Muna da aluminium irin Najeriya, muna da copper irin Najeriya, muna da gold nan Najeriya, muna da diamond, muna da tagulla. Duk waɗannan abubuwan ba wai muna da su a matsayin ɗan point point ba, a'a, muna da su rijiya rijiya a cikin Ajaokuta Steel Rolling inda ake tono karhe. Da zarar ka je yau kai aiki, ka tona, ka iba, ka iba, ka iba kamar tan 30,000 ko 40,000 ko 50,000, ka kuka hito daga rijiya, gobe da sai kuna zuwa ka iske ta shahe, ta koma yadda take kamar ba iba ba. To wa'annan abubuwan da Allah ya sa ba mu samu 'yan ta'adda suka shiga cikin wa'annan mutanen ba, aka zo aka yi abin nan proper, aka sa shi ya bisa ga tsari, aka rarraba su kamar yadda muka kawo tsarin kowace jiha, aka kawo masu developers na duniya suka shigo ciki suka zuba jarinsu, babu wata jiha a faɗin tarayyar Najeriya wadda ba za ta riƙe kanta ba. Mu ce magana ilimi, mu ce magana asibiti, mu ce magana taimakekeniya, saboda su wannan tsari na wannan kwamiti na duniya suke taimakon ilimin, suke taimakon lafiya. To kuma sai muka haɗu, Allah ya jefa mu cikin ibtila'in wannan hitina, wannan rashin tsaro. Kuma duk wannan abin da ake cikin daji ake shi, ba a shi wajen gari. To kaga nan wurin mi addu'a Ubangiji Allah shi fidda wannan fitina ta tsaro da muke da ita, ta rashin tsaro da muke da ita a Najeriya.
Amma da yawa mutane na batun cewa kukan kare gwamnati, a ba ku san a aibanta ta. Abin haka ne?
Ba magana kariya ga gwamnati in ta yi abin da ba daidai ba. Amma idan gwamnati ta yi abin da ke daidai, ka hito hili ka ce gwamnati ta yi abin da ke daidai. Saboda ai in ka tsaya ka ce ka kare mutum ya yi abin da ba daidai ba, shin in ka hidi nan, ka faɗi can, ka faɗi nan, shin wai baka tunani za a yi rami ta ɗaya a ka? Ai ba wai wannan take ba. Abin da mutane har yanzu ba su gane ba, sun kasa zuwa wurin Interparty Advisory Council din su kawo musu kokenta kamar 'yan jihar Katsina.
Wannan kun samu rauni ne wajen ku, kila ba ku wayar da kan al'umma ba ta fuskar abin da kuke ciki da abin da kuke samu ga gwamnati.
Yanzu kana magana mu wayar da kanmu. Ko sati ba a yi mun yi workshop, saboda mutum 100 da wani abu suka zo daga local government na ko ina.
To kusan shekaru da dama ba ku yi.
Kaji In shekaru da dama an ce ba a yi ba, ni ba lokaci na ba ne, ina ma maganar lokaci na da ake ciki. Kuma yanzu ita wannan Interparty Advisory Council tana da office, office ɗinta na nan kusa da City Restaurant, yana nan. Kuma office ɗinmu ko da yaushe buɗe yake, kuma shirye muke da kowa dan jihar Katsina wanda ke da complain, wanda yake ganin ko an muzanta mai a gwamnati, ko an mai ba daidai ba, ko gwamnati ta yi wani abu ba daidai ba, ya kawo mamu. Amma mu ya sani ba zuwa zami mu je mu ce ma gwamnati ba kin yi abu kaza kaza kaza, irin wane da wane da wane, wuri kaza wuri kaza, kun musu alƙawari sun ce kaza, haka ne? Idan suka ce to ku ƙoƙari ku cika musu. Idan ba su cika musu ba ne, to nan ne sai mu shigo mu ce gwamnati ba ta yi ba daidai ba.
To akwai wani dan asalin jihar Katsina wanda kuma shi ya ce ba a kai takarda ba, ba ta zo gare shi ba. A ta wace hanya kuka bi kuka kai takardai domin samun haɗe kai? Shi ɗan jihar Katsina ne, Ku 'yan Katsina ne, domin haɗin kai a samu a cimma matsaya ɗaya.
To shi wannan Mahadi kake magana, shi Mahadi da kake magana dan jihar Katsina ne kamar yadda yake cewa. Na biyu, mun yadda dan jihar Katsina ne, mun kawo mashi takarda, mun ba DHL, muna da kwafin takardai. In ka je ofis ɗin zan ba kwafin takardar ka gani, kai scanning ka nuna ma duniya. Muna da kwafin takardai, mun ba shi takarda, mun aika mashi through DHL. Duk duniya kowa ya san DHL. DHL ba ta ɗauka abu ba ta kai ba, amma ya ƙi girmama mu, ya ƙi sauraron mu. A tunanin shi muna bayan gwamnati. Ka ce duk ministirin da ke jihar Katsina duk nawa ya sai da ma gwamnati? Me yasa in yana kishin jihar Katsina bai bar shi a cikin jihar Katsina bai bar ma al'ummar jihar Katsina ba, ya ce a yi a riƙa zuwa ana koyon ilimi saboda Annabi? Kuma akwai mutane da yawa, zaka ji akwai mutane da yawa a jihar Katsina waɗanda suke da institute, waɗanda suka yi na team foundation na taimakon mutanen jihar Katsina. Mi Mahadi ma jihar Katsina? Sai ya hito ya zo ya kama kalubalantar mutane, har ya buɗa ya kirari, ya riƙa cin mutuncin mutum, ya wuce ofis ɗin shi ya koma cikin iyalin shi, ya koma cikin zuri'arsu. Shin hankali na ɗaukar wannan? Kuma ya riƙa kirarin cewa shi mai ilimi ne.
Masu kallon mu, laifin daɗi ƙarewa. Duka-duka a nan za mu dasa aya a wannan shiri, sai mai kowa mai komi ya sake kai mu wani makon inda za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin ko kuma ci gaban shirin. A madadin jagoranci na shugaban gidan talabijin na Hausa Bakwai, wato Darakta Janar Abdullahi Sado da ke ƙasar Kamaru, tare da jagorancin shugabannin gidan TV ɗin na Hausa Bakwai irin su Muhammad Awal da kuma Zakar Sado da kuma dukkanin ma'aikatan gidan talabijin ɗin, nake cewa mu huta lafiya.